Wanda ya ce wai mahaifiyarsu da shi da 'yan uwansa suna son kyautata wa mahaifiyarsu da kuma kishiyar mahaifiyarsu, amma mahaifiyarsu ba ta so, ta kuma hana su, kuma ranta yakan ɓaci idan sun yi wani abu na alheri ga ɗaya matar. Ya za su? Yanda za ku yi shi ne ku ci gaba da biyayya da kyautata wa mahaifiyarku, amma ku yi alheri wa yadukanku. Wannan kishiya ce ta mahaifiyarku, ba kishiyarku ba ce, kuma dole dama ta ji wani iri. Amma ita idan tana da kara, ai duk wanda ya kyautata mata ya kyautata miki ne saboda albarkacin ki ne. Duk macen da take da kara bai kamata ta ji haushi wai don ɗanta ya yi alheri wa kishiyarta ba. Idan ke ba kwa shiri da ita, ai su suna shiri da ita. Sannan idan ke kina gadara da su a matsayin 'ya'yanki ne, ita kuma tana gadara da su a matsayin 'ya'yan mijinta ne, baki sa kuma ki raba wannan ba. Saboda haka idan kai haka baka saba wa Allah ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ta'atu fi ma'ruf, ana yin biyayya ne a daidai. In mutum ba daidai ba, ba za ka masa biyayya ba. Haka mahaifiyarka kawai mamaki ya haƙuri kaji, ku mata ɗinkin sallah, kishiyarta ma ku mata, amma gwargwadon da za ku ɗan ɓoye kar uwar ta gani. Amma in ta ji na yi karatun nan ta san lalle kukan kai mata a ɓoye, za ka ki haƙuri kawai ana kai mata ita ma. Wannan ya ce wai sallan tarawihi, waya hukuncin sallan tarawihi bayan niyan farko ya wadatar ko kowace sai an yi mata? Kowace sai an yi mata, saboda idan aka yi sallama ai an gama wancan, in aka zo fara yin wata kuma to wannan daban ce, kowace sai an mata niyya. Wannan ya ce koyaushe ya yi tsarki sai ya ji kamar wani abu ya biyo baya, kuma me ingancin matsewa da wane ne bayan mutum ya yi fitsari? Wannan duk ba a ɗora maka ba, ka saurari karatun da muka yi a cikin Almuharrar, zai sa ka gane duka wannan ka'idoji akan mutum idan ya zo bawali ya ya kamata yi. Amma dai ba a ɗora maka wannan matse-matsen ba, in kai fitsari kawai ka tashi, sauran duk abin da kake ji wasu wasin shaiɗan ne. Wannan ya yi tambayoyi ya ce ya halatta mutum ya yi aikin hajji da kuɗin adashe? Eh, ya halatta. Sannan wannan ya ce malam, budurwa da saurayi suna soyayya, shi kuma sai ya bata wasiya cewa idan ya mutu ta yi mishi takaba, ya halatta ta yi mishi? A'a, bai halatta ba, saboda takaba ana yi wa miji ne, shi kuma saurayin banza ne. Wanda duk yake ce a yi masa takaba ka ai saurayin banza ne wannan. Amin. Ya ce likitan da ya je hajji ta hanyar NAHCON domin ya kula da mahajjata, shin shi ba yana iya ɗaura niyan aikin hajji? Eh, yana iyawa. Amin. Ya ce yana tambaya akan alaƙa ta ƙanin miji da matar wansa. Malam, dan Allah, wani irin alaƙa musulunci ya yarda su yi? Don wallahi malam, na fahimci ƙanina yana wuce gona da iri. Don malam har kan gadon matata yake kwanciya, amma na gaya mishi. Alhamdulillah. Alaikum Allah wa alaikum. Sai ya ce wai ai musulunci ba shi ai musulunci abin da yake yi ba haramun ba ne. Wannan kanin naka dai dan iska ne. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta abin da yake yi, don haka ba zai jingina abin da yake yi ga musulunci ba. Hadisi ya tabbata daga Uqba ibn Amir a cikin Sahih Muslim cewa an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganar alakar mutane da matan aure. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadkhula ala nisa, kar ku rinka shiga cikin ɗakunan mata, kar ku rinka shiga gidajen mata barkate. Sai wani ya ce ya Rasulallah, a fara'aital hamu, dan uwan miji fa ya Rasulallah, shi ka aina gida ne ko?
Sai Annabi sai ya ce alhamu almaut, dan uwan miji ai mutuwa kenan, ya fi muni sama da dan waje. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine ka zo ka ga katon dan iska a ɗakin matarka akan gadonta ya fi dama dama akan ka ga ƙaninka ko wanka akan gadon matarka. Saboda idan ka ga ƙanin ka ko wanka akan gadon matarka ba za ka ji wani iri ba, za ka iya fita ka bar su. Amma in ka zo ka ga ɗan iska sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Haka wannan ya fi zama mutuwa sama da wancan. Kuma saboda wancan idan ka tambaye shi ba zai ce maka halal ba ne, amma ka samu ɗan iskan ƙani irin wannan sai ya ce maka addini ma bai hana ba. Kaga mutuwa kenan. Kun gane fiƙihun? Wannan shine ma'anan alhamul maut. Wasan ƙanin miji wasan jahiliya ne, babu shi a musulunci. Sannan wannan ya ce ya hukuncin sallan ƙasarun mutumin ya tafi makaranta a wani gari? Wanda ya tafi karatu a wani gari babu ƙasaru a kansa. Shi a duk garin da ya je ya zama ɗan garin ne. Ƙasar kuma Allah ya ce matafiyi ne yake wa idza darabtum fil ardi, shine wanda zai ƙasaru. Kai kuma ka san ba tafiya ka zo yi ba, ka zo zama ne. Duk wanda ya zo zama ko ba zai yi ƙasaru ba. Wannan shine zancen da ya fi rinjaye cikin zantukan malamai.